Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunan da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. To waɗannan sirrika ana kawo su ne dalla-dalla, muna sa duk alamomi yadda ya kamata, yadda kuma za ka iya ganewa. Insha Allahu shi ma wannan sirri Ismullahi Azim ne na samun 150,000 a rami a dare guda. Insha Allahu ga duk wanda ya ce ya yi tasrifi Ismullahi Azim na samun kuɗi amma bai tashi ba, to gaskiya insha Allahu bai yi wannan sirrin ba, domin wannan sirri insha Allahu da ya yi ɗaya, to insha Allahu tabbatar insha Allahu akwai Ismullahi Azim na gaskiya. Kawai kayan aiki ne suke wahalar da mutane. Gaskiya sau da dama ba mutanen da suke wahalar da almajirai irin masu turaruka. Ai afuwan yan uwa da abokai masu harkar turare, gaskiya mutane na wahala, sai kuma irin masu juya takardu, ka ɗauka a ɗauke ta a kai ta zuwa wani guri, ko juya maganganu. To su ma gaskiya waɗannan yana wahalar da yan uwa almajirai. To amma insha Allah Ismullahi Azim akwai shi, kuma masu aikin tasarifi na gaskiya akwai su, sai dai hanya ce da take da haɗarin gaske, wadda yana da wahala ka cimma wani mutum a kanta ka same shi da cikakkiyar gaskiya. To shi wannan sirrika muna kawowa ne don ka san yadda ake yi, ko don kai ma ka gwada, ko kuma don ka yi ma kanka ko ka yi ma ɗan uwanka. Amma mu sani hanya ce wadda in mutum zai yi ta, yi ta da taka tsantsan. Mu dai a nan muna da dokoki a ƙasar mu wadda kusan bata amince da yin irin waɗannan abubuwan ba, amma ilimi ne ya kamata ka ilimantar kuma ka sanar. Don haka kada mutum ya je ya cusa kanshi cikin wata damuwa game da abin da ya shafi tasarrufi. Amma akwai tasarrufi na haƙiƙa wanda ya shafi farar zaiba, jar zaiba, baƙar zaiba, kaucin kaza, kaucin kaza, duka akwai su. To amma dai insha Allah tun da karatu ya biyo da mu ta kai, mu mun ɗauki gidajen nan namu kamar makaranta ne, ba kuma makarantar da muke nufin mun fi kowa iyawa ko mun fi kowa sani ba, a'a, sai dai mun fi kowa karambani, kuma muna da kwaɗayin mu amfanar da junanmu abin da yake ɓoye, mu binkito shi, mu tona shi, mu faɗa. Insha Allah wannan dai na gaskiya ne cikin yardar Allah. Kawai kayan aiki ne suke wahalar da mutane. Mutanen da suke yin wannan sirri insha Allah yana tashi, Allah kaɗai ya san adadin yawansu. Mun ba da shi a matsayin tsarabar ban kwana insha Allah da wannan wata na azumi mai tsofaffi, kuma tsarabar ban kwana, ko in ce tsarabar maraba da azumi. Insha Allah wannan wata mai albarka mun so mu bayar da shi a watan haihuwar fiyayyen halitta ma yake sallallahu alaihi wasallam. To amma a lokacin tsarin bai zo kan wannan tasarifin ba, domin karatuttukan muna bin su daki-daki ne. To alhamdulillah insha Allahu dai a cikin taimakon Allah mai kowa mai komai, da kuma sauran yan uwa da admins da suke yaɗa mu waɗannan sirrika, da kuma sauran mabiya membobi da suke cira su tura zuwa ga yan uwansu ko aminansu. Muna samun addu'a da godiya da yabo da waɗanda suke kira ba sa cikin group ɗin amma sun amsa kira na yan uwan da suke tura musu. Duk lokacin da ka samu wani abu na alkhairi, yana da kyau in ka gode ma alkhairin ko wanda ya sa alkhairin, kai ma ka tura ma wani. Ba wani abu da muke rowa, matuƙar ka san mutum yana da buƙata kuma ya aminta da abin da muke sawa muke yi, kana iya bashi. Ba a ce ka tilasta mutum ko ka bashi lalle ba. Waɗannan sirrikan da kuɗi ma ba za ka same su ba, kuma ba za a baka ba. To insha Allahu dai ba tare da dogon bayani ba, ga yadda ake yin aikin. Insha Allahu za ka yi ga ɗaki ko shago ko konko ko kango, a inda babu siminti. Insha Allahu sai ka yi rami mai faɗi, ka saka 1,000 ko $100 guda ɗaya. Insha Allahu sai ka yayyafa wannan turare a ɗan garan basa mai kan itace original, mai kan itace original, mai kan kwarangwal. Insha Allah sai ka yayyafa a cikin ramin. Sannan kalar kuɗin sai ka kife da ƙwarya bayan ka ɗan ɗiga zaiba babba. Sai ka kuma yayyafa turaren a saman ƙwaryar. To insha Allahu da misalin ƙarfe 11 na dare ko 12, insha Allahu za ka shiga aikin. Za ka shimfiɗa shi wannan abun a kan ramin yana gabanka, za ka shimfiɗa dardumarka insha Allahu.
Sai ka yi nafila raka'a biyu, kowace nafila kowace raka'a bayan Fatiha insha Allah za ka karanta Suratul Kausar 33. Idan ka yi sallama sai ka shafa turaren a jikinka, sai ka yi Mifitahul Amal, sai ka shafa Sarful Ammar, sai ka yi wuridin Bismillahir Rahmanir Rahim kafa 1000 daidai. Bayan ka gama za ka yi huɗubar arshu arshu da ajibu ya kudamu, sai ka je ka kwanta. Ana yin sallar asuba ka je ka buɗe ƙwarya insha Allah za ka ga 150,000 na kowane kalar kuɗi ko jaka 150 na kowane kalar kuɗi insha Allahu. A sharaɗinsa idan ka yi sa to ba za ka sake yi ba insha Allahu sai bayan wata 3 sai ka kuma yi. Ka cire wannan kuɗin a kiyaye insha Allahu. To wannan sirri in Allah ya yarda shi ma sirrin nan haka yake, mujarrabi ne, an gwada shi an gwada shi, don ko kafin mu sa ɗin nan insha Allahu gashi nan sai da muka jarraba insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria mai dubin asararu. Wannan sirri mujarrabi ne kuma mun kawo hanyoyi insha Allahu daban-daban daban, ko za mu kawo hanyoyi na mallakar hadimi da kuma na tasirifai da zobukansu insha Allahu. Muna nan tafe ma, muna nan insha Allahu muna yin aikin zoben tasirifi wadda kawai cire shi ake a jefa a jaka a watsa gero ko dawa insha Allahu a yabi abin da ake so na kuɗi. Shi ma wannan aikin Allah da ya kammala muna nan kuma za mu zo da shi domin samun sauƙi insha Allah. A don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai, ko a kira a 080 34 31 21 38. Allah ya taimake mu ya ba mu nasara insha Allah. Za mu zo da tasarifai iri-iri insha Allah.
Sannan abu na biyu, muna kira ga 'yan uwa masu neman jama'a ko masu neman ɗaukaka ko masu neman farin jini ko masu neman kariya ko masu neman kasuwa ko sabulu wadda ake yake maganin bindiga, yake maganin wuƙa da ƙarfe da takobi da gatari da tsitaka da dukkanin sauran abubuwa na nau'ikan yaƙi. Wadda jinni ya dama ko wadda jifa ya dama, ko wadda suke nema su samu kariya cikin harkokinsu ko wadda suke nema su samu dukiya ko abubuwansu ya lalace, to lallai shi ma wannan sabulu yana yi alhamdulillahi. Lallai a gwada wannan sabulu don ɗabi'ar mu ne da abin da muka kawo wadda ya yi shi muke tabbatarwa, wadda muka kawo bai yi ba. Wannan sabulu a matsayinka na malami ko ɗalibi ko mai neman kuɗi ko ɗan kasuwa, ko za ka kashe miliyan 1 wannan sabulun wallahi baka biya kuɗin shi ba. Domin shi ma sabulu ne da alhamdulillahi Allah ya azurta mutane sanadiyyarsa da lafiya, Allah ya azurta mutane da dukiya sanadiyyarsa, Allah ya azurta mutane da jama'a sanadiyyarsa, Allah ya ɗauke musu damuwoyi da cututtuka da suke jikinsu, kuma Allah ya kare wasu daga sharrukan gobara, wuta, bindiga, kibiya, sanda, adda, gariyo, barandami, tsitaka, fafalo, fate-fate, gitta da sauran abubuwa. Wannan sabulu yana abin al'ajabi kuma wallahi yana layar ɓata, yana ba duhu wannan sabulu, kuma yana buɗe harkoki da farin jini a idon maza da mata. Shi ma alhamdulillahi mun samu sakamako daga gurin dubban ɗaruruwan jama'a. Shi ma lallai wannan sabulu ko nawa ne yana da kyau mutum ya kashe ya yi, kuma ko ba za ka iya ba ku haɗu da mutane ku yi shi, amma dai ana kashe kuɗi kuma yana da mahaɗai da yawa kuma sai an daure. Idan neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609 ko a kira a 080 34 31 21 38.